Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya ji kan iyaye da magabata. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin, amin.
Yake cewa, malam, ina da tambaya ce kamar haka. Malam, mutum zai iya sayar da wani ɓangare na jikinsa kamar koda, wato kidney, sai ya samu ya biya wa kansa damuwoyi kamar haka, wato sayan abin da zai ci a gida, biyan kuɗin makarantar yara, biyan bashi da ake bin mutum, biyan kuɗin haya na gida? Sai kuma yake cewa, malam, muna baran addu'a a gurinka, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawan da ake ciki a Najeriya. Amma malam, abin ya wuce duk yadda ake tsammani. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sako daga masoyin malam dan Allah.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'o'i da ka mini da aramma da dukkan yan uwa, Allah ya amsa mana. Kuncin rayuwa da ake ciki, Allah ta'ala ya yaye mana a Najeriya, ya amintar da mu, ya kai mu matakin da kowa zai samu aminci da ƙoshi na halal. Tambaya akan sai da kidney. Kidney shi ake cewa da Hausa koda ko? Kowane ɗan adam iya da guda biyu, a nan suke a jiki. Daidai nan, ɗaya na nan a dama, ɗaya na nan a hagu. Menene matsayin sai da shi? Akwai cikin Almuntaka na Sheikh Saleh Fauzan bin Abdullahi Fauzan hafizahullahu ta'ala, a volume na 3, namba na 62, ya ce sai da kidney haramun ne a musulunci. A ɗauki kidney naka ka sayarwa wani dan yana buƙata, haramun ne sai da shi a musulunci, baya halatta a sayar, saboda hadisai da dama daga fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, da suke bayyana mana cewa fiyayyen halitta ya ce an haramtar da sai da ɗa a matsayin kaman bawa kuma a ci kuɗin. So irin waɗannan hadisai da ke nuna haramcin sai da mutum, da su malamai suka yi ƙiyasin cewa ai sai da ɓangaren mutum shi ma yana zama haramun, tun da sai da mutum ɗin haramun ne. So kula ga wannan fatawa tasa da mafiya yawan malamai su Bin Baz, su Ibn Usaimin rahimahumullah, duka sun tafi akan haramun ne sai da kidney. Amma ƙarin tambaya kuma, menene matsayin ba da kidney ɗin kyauta? Tun da sayarwa haramun ne, menene matsayin ba da shi kyauta? Wannan na amsa tambayar bara a Ramadana. Kula ga wannan, ba da shi kyauta halal ne, saboda akwai zama da aka yi na Majma'ul Fiqhil Islami, the Islamic Fiqh Council, da suka zauna a Jidda, aka bijiro musu da wannan tambayoyi, suka gayyato likitoci da masana na human anatomy da makamantansu, suka yi cikakken bayani akan matsayin kidney da sauran parts na jiki. So kidney ya fada cikin abin da suke ba da fatawan cewa halal ne a ba da shi kyauta. Sun yi zaman a daga 6 ga zuwa 11 ga watan February 1988. So zaman kenan yau shekara akalla 36, kuma an yi zaman na tsawon kwana 5 ne, inda aka samu masana shari'a da addini da kuma likitanci sama da mutum 1000 suka halarci zama. So a wannan zama sun tabbatar da cewa ba da kidney kyauta halal ne. Sun gina wannan fatawa kuma akan bayanai na likitoci da suka musu a lokacin cewa shi kidney kaman wani filtering system ne, wato a jikinka kaman yana filtering. Filtering me za a ce da Hausa? Yana tacewa. Na'am, yana tace wasu ababe ne da ba su da kyau a jiki, kaman a jininka in akwai toxic abubuwa da waste, ababen da ba su da amfani, to amfanin kidney yana tacewa. Na biyu, kidney yana taimakawa wajen producing urine, wato bawali. Bawali daga kidney ake samar da shi a fitar da shi daga jikin ɗan adam. Na uku, kidney yana taimakawa wajen controlling blood pressure na jikin mutum, wato kada jinin sai riƙa haurawa. To a ka'ida kidney nan guda biyu ne. Kwaya ɗaya, bayanin likitoci a wannan zama na 6 zuwa 11 ga February 1988, Suka ce ɗan adam iya rayuwa da guda ɗaya, saboda ɗayan kaman a matsayin kaman reserve yake. In kaman spare taya ne, kana ɗaure da ita, wata tayarsa ta fashe akan hanya, in ya zama motar ku iri ɗaya ne ko kuma ana iya wheel ɗin ɗaya ne, za ka yi ɗaukar naka ka bashi. To sai suka ce wannan matsayin kidney kamar haka ne, tunda ana iya rayuwa da ɗaya, kuma yana iya tace jinin nan, yana iya tace fitsari ya yi producing ɗinsa a fitar a jiki. Na uku, yana iya controlling blood pressure, hawan jini, yana iya controlling jini a jikin mutum. Da wannan suka ce to muna iya gina fatawan nan, sai a tada jan ko a musu magana. Ana gina fatawan nan akan cewa ya halatta mutum ya ba da ɗaya kyauta, shi sai riƙe guda ɗaya. So a babin ba da shi kyauta, a magana mafi inganci, in an samu wani wanda dukkan nasa biyu suka lalace, to ya halatta mai guda biyu lafiyayyu ya bayar. Amma suka ce in ɗaya ne lafiyayye a jikin mutum, to bai halatta kuma ya bayar ba, sai ga wanda yake da guda biyu da an duba an tabbatar lafiyayyu ne. Sannan suka ce amma kuma abin da in ya bayar shi kuma daga nan zai rikice ko kuma ya rasa rayuwarsa, to a nan bai halatta ba. Akwai abin da baka iya cire naka ka bayar wanda kake da guda ɗaya, kaman brain, ko kuma abin da ya shafi kaman heart naka, zuciya, ko abin da ya shafi lungs ɗinka, ko abin da ya shafi liver naka. Waɗannan su ne five most important organs a jikin ɗan adam wanda taɓuwansu yana iya sa rayuwarsa a hatsari ya rasu: da brain, da heart a kan ƙirjinka ɓangaren hagu, da kuma lungs a cikin ƙwaryar ƙirjinka, liver ƙarƙashin lung ɗinka na dama take ita a nan wurin, sai kidney wanda suke baya guda biyar a nan. Waɗannan su guda biyar su ne organs mafi muhimmanci a jikin ɗan adam da ya dace ya kiyaye da lafiyarsu. Taɓuwar ɗaya a cikinsu na iya sa rayuwa dukkaninta a hatsari. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da imani. Wallahu ta'ala a'lam.